Muhammad Salihu, Khadija Halilu Ɗanbaffa, Zainab Nura Rufa'i, Khadija Awwal Muhammad, Sumayya Aminu Sani, Zara Umar Abubakar,
Allah ya ba shi da kima ne.
Abdullahi,
Wanda aka bai ya raba su so bai na
Firdaus Ibrahim Hassan, Fatima Sa'ad Aliyu, Zainab Ali, Zainab Awwal. Faiza Bello Buliya, Rabi'atu Halilu Ɗanbaffa, Bushra Suleiman, Khadija Awwal.
Da yawa, sau da yawa, sau tari, dirhami ɗaya yana kasancewa a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fi dirhami 100,000. Ma'ana, idan ka ba da dirhami ɗaya da kyakkyawar, ka ba da naira 1 da kyakkyawar niyya saboda Allah, wani ya bayar da ɗaruruwan miliyoyin kuɗi saɓanin haka, wannan sai ya zame maka ya fi daraja a wajen Allah, kuma ya zame ma dalilin shiga aljanna. Abu ne mai sauƙi, mun sani a lokacin da muka taso iyayenmu suna aiko mu da turaren wuta mu kawo masallaci, ko kuma da a ci falfal a zuwa ko matasa suke yi ba daidai ba ne. Ɗaya daga cikin dalilan da zan bayar a nan shine waɗansu suna fifita cewa za su je masallatan da ake yin sallah 'yan faki. Dalili, za su je gurin da za a yi sallah da babu nutsuwa, babu kyakkyawan karatu, babu cikakken ruku'i, babu cikakken wato nutsuwa da daidaito da rukunan sallah. Don haka suke kiranta 'yan fati, 'yan faki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله, manya-manyan shugabanninmu, a shugabannin makaranta, ɗalibai, sauran manyan baƙi da mahalarta wannan majalisi mai albarka, ina gabatar da sallama gare ku irin taki ɗaya da yanzu Profesa ya gabatar. Hakika nasiha ce mai ratsa zukata, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka ji. Wato kullum a irin wannan tarika idan muka haɗu, mukan kawo matsaloli da suke damun wannan al'umma, amma abin da ke ɓata rai, takaici, shine yawa-yawan nasihohin da ake mana a irin waɗannan majalis ba ma iya aikata su. Da ana iya aikata su, to da al'amuran matsalolinmu da da yawa kaso 70 cikin 100 da yanzu babu su. Amma dai kullum za a yi ta maimaitawa, saboda ita nasiha umarni ce ta Allah da manzansa. Don haka ba za a fushi a daina ba, ko kuma saboda mutane sun ƙi a daina gaya musu ba. Za a yi ta yi har lokacin da Allah Ta'ala ya ga damar ya dawo da hankulan al'ummarsa zuwa ga shiryarsa, ya ƙarfafi gwiwarsu. Abu na farko, shugabanni da iyaye da maƙota, wanda su ne farkon wato waɗanda za a fi ɗora laifi a kansu, musamman kamar yadda nassi ya tabbatar, Annabi alaihi salatu wassalamu a hadisinsa ingantacce na Abdullahi dan Umar, Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Annabi alaihi salatu wassalam ya jero Amma sai ya fara da shugaba, ana shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko kansila da sauran masu riƙe da muƙaman gwamnati ko na masarautu. Su ne Allah ta Annabi ya ce mu sani. Bayan Annabi ya fara da umumi, kowa makiyayi ne, duk wani musulmi.
أجمعين وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan makaranta, Sheikh Jibril na Famfo shine ya kafa wannan makaranta kimanin shekaru 70 wato da suka gabata. Malam Jibril na Famfo shi ya kafa wannan makaranta, kuma wannan makaranta ta yaye manya-manyan ɗalibai a wannan unguwa mai albarka. Daga cikinsu akwai limamin Hausawa Alhaji Saminu, da irin su Malam Lawa mai gyaran keke, da kuma irin su Alaramma Malam Salisu.
Kamata ma ku rinka shigowa ta nan wurin.
shi ma kansa Ya ba da gudunmawa a wannan makaranta, wato shi Malam Alaramma Malam Salisu, da irin su Alhaji Umaru Mai Buzu, waɗanda kuma suke raye akwai irin su Kawo Kwalkwale ko Kawo Tela, da kuma irin su wato Alhaji Abba Tela da dai sauransu. A yanzu haka, bayan malam ya rasu, a ɗansa Malam Rufa'i ya zo ya karɓi wannan jagoranci, shi ma ya zo ya yi abin da ya yi, kuma Allah shi ma ya karɓi rayuwarsa, wanda ya ba da gudunmawa matuƙa da gaske a wannan makaranta. Shi Malam Rufa'i shi ne ma ya buɗe ɓangaren magariba, wanda a da ita kanta makarantar ana yi ne da safe kawai da yamma, amma Malam Rufa'i ya buɗe ɓangaren magariba, wanda kuma ɓangaren magariba a yanzu haka ya fi kowane ɓangare samun ɗalibai, domin waɗannan ɗaliban da kuke gani na magariba ne, ba ma na safe ba ne, ba na yamma ba ne. Da magariba ake gudanar da karatu, wanda shi Malam Rufa'i, Allah ya gafarta masa, shi ne wato ya assasa wannan makaranta ta magariba. Da cikin yardar Allah akwai nasarori da wannan makaranta ta samu tun buɗe ta tun daga wannan lokaci. Babban nasarar da wannan makaranta ta samu tun da aka kafa ta, wato sama da shekaru 70 kamar yadda na faɗa, a ta samar da guri na dindindin, wanda da muna karatu a cikin soraye ne. A mai girma ko kuma Honorable Mathematical Umar Jibril Mathematical ya zo ya saiwa wannan makaranta guri wanda kuke ganin sa. Daga baya kuma, bayan ya sai gurin, mutanen unguwa suka taimaka, irin su Laminu Rabi'u, irin su wato ciyaman a na wancan lokacin, da kuma irin su mai girma wato Accountant General Ahmad Idris, da kuma irin su Alhaji Zubairu, shi ma ya taimaka da kayan aiki. Kuma bayan nan a ƙarshe Kawu Idris shine izo ya ƙarasa mana wannan ginin makaranta, ya ɗora mata benen da kuke gani, aka sa tagogi, aka yi mata fenti. To alhamdulillah, muna godiya da wannan abu da wato aka yi mana. Bayan nan, wato bayan an samar da waɗannan abubuwa, yana daga cikin nasarorin da wannan makaranta ta samu. Da ana yi ne kawai da safe da yamma, aka zo da magariba, yanzu kuma ake yin ta matan aure Alhamis da Juma'a, kuma ake yin ta hadda Asabar da Lahadi. Bayan nan kuma aka buɗe ECC da kuma firamare, wanda wannan makaranta tana da rijista da gwamnati. A yanzu haka muna da malaman gwamnati da suke koyarwa a cikin wannan makaranta. Akwai headmaster wannan makaranta, wanda ita ce matar mai unguwar Hausawa. To wannan ma ba ƙaramin ci gaba ba ne, 'yan unguwa sun ji daɗi da buɗe wannan ɓangarori da aka yi wannan makaranta. Sai matsalolin da wannan makaranta wato take a fuskanta. Babban matsalar da wannan makaranta take fuskanta shine rashin wadataccen muhalli. Gurin da aka gina mana gabaki ɗaya ajujuwa ne guda shida. Ko kuma mutum shi kaɗai, ko a taru a saiwa wannan makaranta wannan waje da yake a kusa da mu. Bayan nan akwai rashin wadataccen hasken wuta. Duk lokacin da muke karatu sai za mu ta siyan gas muna ta ɗura wa inji. Nan ma muna buƙatar sola. Idan Allah Ta'ala ya hore, a sawa wannan makaranta sola domin ci gaban karatun waɗannan ɗalibai. Bayan nan muna buƙatar abin zama.
Tabarmunmu za ku ga sun lalace, wani ajujuwan ma in an je a ƙar suke zama. Saboda haka muna buƙatar abin zama ga wanda Allah Ta'ala ya hore masa. Wannan a taƙaice kenan. Sai rashin ruwa, amma shi rashin ruwa dama wannan kusan ko ina ana fama da shi. Saboda haka muna kira ga al'umma da kuma mai girma gwamnan jihar Kano, wato Alhaji Abba Kabir Yusuf, kamar yadda ya saba taimakawa makarantu na addinin Musulunci, wannan makaranta muna buƙatar ya zo ya duba, ya sayo wannan makaranta mahalli, ko shi ko kuma masu iko na wannan unguwa ko na wannan jiha tamu. Muna wa kowa fatan alkhairi, muna roƙon Allah Ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Yadda aka zo wannan waje lafiya, muna addu'a Allah ya mai da kowa gida lafiya. Waɗannan ɗalibai, Allah ya musu albarka, abinda suka karanta Allah ya ba su ikon amfani da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mai hoto.
Mustapha Abdullahi Isa, Aminu Rabi'u kenan.
Yawwa.
Mustapha Abdullahi Isa.
Waye ɗin?
Mustapha Abdullahi.
Yawwa, matsa ciki, matso ciki sosai. Yau to tsuguna kallo.
Lawal Aliyu.
Karɓa Allah kallo.
Muslim Musa, ina Lawal Aliyu?
Ai.
Lawal Aliyu.
Mu ce fa. Yawwa abokina. Yawwa. To kalli mai hoto. Yawwa. Ana, ayi ladabi. Kallo nan.
Abubakar. Rabi'u Bashir Rabi'u.
Yawwa aboki, ka jira gwiwarka.
Gwiwarka ƙasa.
Jira gwiwarka, kallo nan.
Abdullahi Hassan.
Yawwa. Jira gwiwarka sosai. Matsa ciki, to kallo. Yawwa. Kai, Jira gwiwarka Halifa, ka matsa ciki sosai.
Halifa.
Kallo nan.
Muna fata Allah ya sa albarka shi ma.
Kai ma ka jira gwiwarka sosai. Matsa ciki sosai. Ka kallo nan. Yawwa.
A buɗe take.
Baba, a jira gwiwa sosai, a ladabi, a matsa baya. Matsa baya baba. Yawwa, to kallo.
Allah Ubangiji ya ba wa kowa ikon taimakawa.
To Umar.
Alluna kenan.
To kallo sosai.
Makaranta da mai girma wakilin hakimi.
Gwiwa sosai a kallo. To kallo. Yayi. Matsa ciki.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya Allah.
Yawa, kallo
To.
Da gwiwarka.
Nagari, zauna
Jira gwiwarka sosai, zauna. Yawwa, a karɓa. Ya yi matsa ciki sosai, kallo nan. A dinga dira gwiwa. Dira gwiwarka, matsa ciki sosai, dira gwiwarka. Yawwa, a yi ladabi.
To fa ba ma jin kabbara.
Kai ma a dira gwiwa, a dira gwiwa cikin ciki.
Ɗaliban wannan makaranta maza. Allahu
Kai ma a dira gwiwa a kallo. Dira gwiwarka ka kallo. Gwiwarka ƙasa, matsa ciki.
Kallo mu gani.
To kallo nan.
Kallo.
Gwiwa a shigo ciki sosai. Kallo.
Abdullahi, Zainab Suleiman, Maryam Sadi Sani, Hawwa Muktar Isa, Ummu Habiba Abubakar, Naja'at Rabiu, Hafsat Adam Muktar, Aisha Kabir Usman, Aisha Ibrahim Umar. Da Allah masu kyamara su ba wa masu ɗaukar hoton nan dama da Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan wato shi ne ya kawo ƙarshen mai albarka.
العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Karamakallahu, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Hamza Sabi'u Hausawa.
Na'am.
Amma suna cewa Gwani Hamza.
Na'am.
Amma dai almajiri ne.
Na'am.
Bayan haka, Ni ne shugaban wannan makaranta ta Sheikh Jibril na Famfo Firamare Islamiyya wata Hafiz.
Na'am. Akramakallahu, yau gashi ana gudanar da saukar karatun Alkur'ani mai girma. Shin wani irin farin ciki kake ji a daidai wannan lokaci da ake gudanar da wannan sauka na ɗalibai sama da guda 90 da ake magana?
Alhamdulillah, yau ba ƙaramar rana ba ce. Mun daɗe dama muna jiran irin wannan rana ta zo, kuma cikin ikon Allah ta zo cikin aminci. Muna cikin farin ciki, gashi mun yi taro lafiya, mun gama shi lafiya. Wannan muna gode wa Allah, muna kuma murna. Allah Ta'ala ya ƙara mana sutura, ya ƙara mana arziki da ci gaba a rayuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To akramakallahu, za mu so mu ji wani ƙalubale ita wannan makarantar take samu.
Ƙalubalen wannan makaranta wato rashin mahalli ne. Muna da mahallin amma ya mana kaɗan. Saboda haka muna da guri da muke so a sai mana, amma har yanzu dai abin ya gagara. Muna ta roƙon Allah, Allah Ta'ala ya kawo waɗanda za su sai mana wannan waje. Muna da ɗalibai za su kimanin 1000, amma saboda rashin gurin zama a sorayen mutane muke zama, kuma ga maƙwabta za su sayar da guri, muna so mu
Kallo da sauraro za su so su ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihi.
Sunana Ɗahir Balarabe, ina zaune a unguwar Hausawa a Gwale Local Government.
Malam Ɗahir Balarabe, gashi yau an gudanar da saukar karatun Alkur'ani mai girma. Shin wani irin farin ciki za ka bayyana wa masu kallo da sauraro a daidai wannan lokaci?
Ina farin ciki sosai sosai, da yake mun sha gwagwarmaya sosai sosai, an yi uwa ba za a yi ba. Wani ma makarantar muna zuwa magariba, muna zuwa tafis, da yake lokaci ya ƙure muka fara zuwa kasuwa. Duk dare haka za mu zo, in mun dawo mu zauna a makarantar nan. An sha gwagwarmaya. Muna gode Allah yadda ya ba mu dama muka sauke, yanzu kuma ba wai tsaya muka yi ba, za mu ci gaba insha Allah.
To da jan hankali za ka yi da sauran matasa wanda za ka ga a wani ɓangaren wasu za ka ga suna shaye-shaye, harkar daba, hawa doki, duk ba a tsaya an yi karatu ba. Wani jan hankali za ka ga wa'annan matasa?
Gaskiya dai ina jan hankali da matasa, bare ma a cikin kamar abokanan mu haka, da yawa 'yansu sun jefa kansu a wani hali na shaye-shaye. Ba na jin daɗin abin nan. Abokanai na da muka taso da su matasa, sai ka ga mutum ina shan madara ko wiwi. Ba wai abun faɗan ba ne ba, shine addu'ar ce gaskiya mafi abin da ya kamata a musu. Amma ba mu ji daɗi ba. Saboda kaga an taso ana gwagwarmaya, yanda aka fara hankali kuma yaro ya sa rayuwarsa a shaye-shaye. Kuma tun farko ba za a zo makaranta ba, a ce a zo makaranta ko a tafi kilisar doki. Ko mu mun jajje mun gwangwana makaranta, ana gwangwanin makaranta, muna tafiya kallon kilisa. Da muka ga ba wani achieving da zamu yi a rayuwa, muka zubar da makaranmu, muka zo muka zauna, muka yi, muka yi. Bal ɗin ma sai da muka zubar da ita, muka zo muka zauna. Kuma yanzu mun ga amfanin abu, muna gode wa Allah sosai da ya nuna mana wannan rana.
To alhamdulillah. Sunanki da kuma ɗan takaitaccen tarihinki.
Sunana Aisha Ali Alhassan, an haife ni a unguwar Mandawari. Muna nan a zaune a nan muke tun muna ƙanana dai har zuwa yanzu.
Na'am. To gashi yau an gudanar da saukar karatun Alkur'ani mai girma. Wani irin farin ciki zaki bayyana wa masu kallo da sauraro a daidai wannan lokaci?
Ina cikin matuƙar farin ciki saboda wannan ita ce sauka ta ta biyu a nan makarantar. Na yi sauka shekara 4 kenan, cikin ta biyar yanzu. Yanzu kuma gashi Allah ya ba mu iko mun ƙara yin wata sauka.
Na'am, to a daidai wannan lokaci zaki kamar shekara nawa a matsayinki na ɗaliba?
Shekara ta 24.
24. To wani jan hankali zaki da mata 'yan uwanki wanda zaki ga ga su wasu har sun haura irin shekarunki, amma irin harkar ko karatun addini ko kuma wani abu duk bai shiga kansu ba?
Shawara ta da su, ba a girma da ilimi. Idan ka yi girma ko ka zama waye daidai, shi ilimin addini ba a gajiya da neman sa, kuma ba a ƙin neman shi saboda yana da matuƙar amfani da muhimmanci a rayuwar ɗan adam.
Na'am. To masha Allah.